Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda huɗu, sun ƙwato alburusai da dama a jihar Kaduna. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa idan wannan shine zuwanku na farko. Ku yi mana like, ku yi comment, ku yi sharing wannan bidiyo wa abokanku. Kana ku daure ku kai ga ƙarshen wannan gajeren bidiyo domin gaskata labarin da muke ɗauke da shi. Aƙalla 'yan fashin daji huɗu ne sojoji suka kashe a yayin wani harin share maɓoyar 'yan bindiga da suka ƙaddamar a Tsohon Gayan da ke cikin ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. A wata sanarwa da manema labarai da kwamishinan kula da harkokin tsaron cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya fitar, ya yi bayanin cewa sojojin sun bi sawun 'yan bindigar da ke arcewa. Aruwan ya ƙara da cewa 'yan ta'adda biyu sun mutu a artabun, sannan wasu sahihan bayanai sun tabbatar da cewa wasu ƙarin biyu su ma sun mutu sakamakon harbi da bindiga. Sanarwar ta ce bayanan sahihai sun ce biyu daga cikin huɗu 'yan ta'addan da aka kashe su ne Dogo Malam da kuma Bello Malam. Ya ƙara da cewa sojojin sun samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da wata bindigar ta daban tare da alburusai 200 tare da alburusai 22, haɗi da babura guda biyu a hannun 'yan bindigar. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya nuna gamsuwarsa bisa rahoton tsaro da ake samu a jihar. Ya jinjina wa wato ƙoƙarin sojojin na daƙile aniyar 'yan bindiga da 'yan fashin daji gami da irin nasarorin da ake samu. Kwamishinan ya ci gaba da cewa za a ƙara himma da za a wato da azama wajen ci gaba da share 'yan bindiga a dukkan inda suke fakewa har sai an ga bayanan su gaba ɗaya.